Rahmatullah. A ci gaba da karatun mun tsaya ne mai inda mai littafin ne ke magana akan speculation in the forex market. Aka ce speculation ana nufin jita-jita a cikin kasuwan forex. Shi ne ke magana akan one important thing to note about the forex market is while commercial and financial transactions are part of trading volume, most currency trading is based on speculation. Magana yake akan me duk da cewa me manyan kamfaninnika da kuma manya-manyan 'yan kasuwa su ne mai ɓangare, suna da wani babban ɓangare a cikin wannan kasuwa. To, ɗaya daga cikin fa abubuwan da yake juya kuɗaɗen ƙasashe akwai me jita-jita. Abin da ake nufi a nan shine me misali yanzu aka ce America za ta ƙara interest, wato interest kuɗin ruwa da ake ɗan ƙara wanda ya ajiye kuɗi a banki ko wani abu wanda ya invest, ce za ta ƙara kuɗin ruwa. Kun ga me mutane za su samu ƙarin kuɗi, ka ga me dala za ta yi strong. Kuma aka ce America za ta rage interest, kun ga me dala za ta yi, duk wata pair da aka goga ta da dala za ta yi weak. To shine dai maganar suke. Shi ne suke magana akai. In other words, most trading volume comes from traders that buy and sell based on intraday price movement. Ce yawancin fa volume ɗin da ke wannan kasuwa yana faruwa ne, yana ta'allaka ne ga yanayin adadin yawan siya ko siyarwa da aka yi a rana. Shi ne yake juya kasuwar nan. The trading volume brought about by speculators is estimated to be more than 90%. To su iya 'yan jita-jitan nan volume ɗin da suke kawo a cikin kasuwar nan ya kai aƙalla mai kaso 90%. The scale of the forex market means that liquidity. To dama aka ce liquidity shine mai adadin saye da siyarwa da yake faruwa a wannan kasuwa, adadin juyawar kuɗi. Shi ne suka ce shi scale ɗin da aka auna wannan kasuwa yana da ƙarfi, is extremely high, saboda kasuwa ce wacce da ka siya za a siya ma, da ka siyar za a siyar. This makes it very easy for anyone to buy and sell currency. To abin da ya sa kasuwar ta zama mai kowa zai iya siya ko ya siyar a cikinta shine mai scale ɗinta na liquidity is very high. Yanzu yanzun nan kana buga buy za su siyar ma ko ba ka yi niyya ba. Kana danna sell za a siyar. From the perspective of an investor, liquidity is very important because it determines how easily price can change over a given time. Shi suka ce liquidity yana da matuƙar amfani saboda yanzu zai nuna ma mai inda farashi zai juya ɗan ƙanƙanin lokaci. A liquid market environment like forex enable huge trading volume happen with very little effect on price. Shi ne muke magana akan me ita kasuwa irin ta forex wacce take da liquidity tana saka manyan kuɗaɗe su juya a ɗan ƙanƙanin lokaci. Misali kamar yanzu a saki news a ce bomb ya tashi a America, to kun ga wannan ya shafi economy ɗin America, to za ku ga nan da nan duk wani pair mai wanda aka alaƙanta ta da dala za ta karye. Sai kuma nan gaba yake magana mai akan different way to trade forex market. Hanyoyin da ake bi wajen trading ɗin wannan kasuwa akwai spot, akwai futures, akwai option. Waɗannan duk ba su da wani amfani a wajen mutum da mu muna tunanin da margin muke amfani. Wannan futures trading irin na Binance ne wanda za ka iya buying, za ka iya selling. Spot ma dai duk za ku gansu ga wanda yake Binance, they are less important a wajen mu. Za muyi gaba. Suka ce advantages of trading forex. To, da manya manyan advantage ɗinsu su ne mai ba commission, wanda wannan ƙarya ne. No middleman, wannan ma kusan ƙarya ne. No fixed lot size, to shi gwari gwari wannan. Low transaction cost fees, to shi ma dai wannan haka ne. A 24 hours market shi ma haka ne. Dalilin da ya sa na ce wannan da wannan ƙarya ne shine no commission. Shine ya za a ce ka je kasuwa ka sayi abu ba tare da an ci riba da kai ba, ai ba zai yiwu ba. To dole brokers kana siya za su ɗan ɗauki wani percentage ɗinsu. Middleman, to middleman a nan za mu iya ɗaukansa a matsayin broker, shine mai dillalin kasuwa wanda za ka siya a wajensa. Kun ga kuwa ai ba za a ce ba middleman ba. Sai abu na gaba, no one can corner the market. Kun ji fa? Ba wani mahaluki shi kaɗai da ya isa ya juya kasuwar nan yacce ya ga dama, babu shi. Kasuwar ne tana juyawa mai based on price action ko kuma mai speculation, jita-jita ko kuma labaru abin da zai faru a wata ƙasa. Sai magana akan mai leverage. Ba tare da ɓata lokaci ba kawai bari in mana wani misali akan leverage. Leverage kamar yanzu kai ne kana da $100. To Nan ma kuma wani kamar ka yana da dala 100. Nan kuma wani yana da dala 200. Nan kuma wani yana da dala 300 misali. To, a forex market in dai iya dan dai dala ɗarin ka ce ba ka samu wani kuɗi ba sosai. To sai aka samu brokers wanda kai kuma za ka je wajen su ka sa musu kuɗi. To bayan ka sa musu kuɗi, su kuma wayannan masu dala 200 su ma kaga sun je sun yi investing. Ka gane? Sai a haɗa kuɗin gaba ɗaya. To kai kuma me, idan aka haɗo kuɗin nan gaba ɗaya, shi kuma brokers sai baka leverage ɗin waɗannan mutanen, sai ara ma kuɗin waɗannan, sai ka shiga da su, sai ka haɗa dala ɗarin ka, ka shiga cikin kasuwa ka yi trading. To idan ka gama wannan trading, to wannan kuɗin da broker ya ara maka shi ake kira da leverage. Saboda in iya dala ɗarin ka ce ma ba za ta baka damar shiga cikin kasuwar forex ba. Wanda kasuwar forex ana buƙatar me millions of dollar. Amma me da taimakon kuɗin da wasu ire-irenka suka haɗa aka haɗa gaba ɗaya, sai kowa shiga cikin kasuwa yayi trading ɗinsa ba tare da wani tasgaro ba. Ina fatan an fahimta. Sai high liquidity, wannan ma mun yi bayaninsa kawai. Liquidity yanayin juyawa kuɗi da ke cikin kasuwa. Low barriers entry shine yake magana akan me za ka iya buɗe ɗan ƙararramin account, wato micro account, wanda za ka iya shiga da ɗan ƙararramin kuɗi. Duk da dai shiga ƙaramin kuɗi a kasuwar nan kusan ganganci ne, ce gwara ka ci abinci da kuɗinka ko ka ci nama. Sai free stuff everywhere. Magana akan free stuff everywhere shine me za ka iya buɗe demo account a duk sanda ka ga dama ka dinga trading. Ko da an yi asara a demo account ba kai ka yi asara ba, ko ribar nawa za a ci kuma ba damar cirewa. Sai advantages of forex trading, to wannan ma dai ai ɗazu mun yi shi. Nan kuma sai ke magana akan forex versus stocks. Wannan ma dai ba su da wani amfani tunda mu iya forex muke. Stock market, kasuwar hada-hadar kayan masarufi da sauran abubuwa. Da futures, nan ma dai bamu da shi. Amma dai liquidity, to shi ma dai ai bamu da shi. Limited risk, to bamu da shi. Yauwa, sai magana akan me forex market structure. Shi ce me for the sake of comparison, let us first examine a market that you probably are very familiar with, the stock market. This is how the structure of the stock market looks. Ok, nan wani bayani yake akan structure of market. Nan ma dai ba shi da wani amfani dai a wajen. Market structure shi ma za mu zo shi nan gaba, shi kuma wani bayani ne wanda dole sai mun shiga trading app in sha Allahu za mu yi shi. Yanayin yadda kasuwar take tafiya, either ranging ko ma dai waye, za mu zo shi in sha Allahu a nan gaba. Sai kuma nan me forex market players, waɗanda suke mai trading a cikin wannan kasuwa. Kamar yadda na gaya muku, daman na ce mai akwai mai manya manyan bankuna, super banks, large commercial companies, manya manyan kamfanuka, government and central banks, sai kuma mai speculators, 'yan jita jita. Su wayannan super banks ɗin su ne manya manyan bankuna da misali wasu 'yan kasuwa suka mallaka, large commercial company, manya manyan kamfaninnika na 'yan kasuwa, sai me government and central bank. To kun ga me? Tun a nan idan mutum yana zai duba da idon basira zai tabbatar da cewa to wannan fa abu da muka ɗauka ba ƙaramin abu bane, domin me ga manyan bankuna ma suna yin wannan harka. Kuma aka ce mai manyan kamfaninnika da kuma mai uwa uba gwamnati da kuma central bank. To kaga kenan wannan ba abu bane da zamu tsaya muyi wasa da shi. Ya kamata mu mai da hankali mu koye shi. Maganar gaskiya. Sai me know your forex history. Wannan ma kawai history ne da yake akan me forex. To shi ma dai ba wani wannan bane. Yauwa, retail forex traders. Su retail forex traders su ne mai kamar ni da kai, wanda muke